العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, a yau huɗubar mu ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad, Umar ɗan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara mashi yarda. Wannan sahabi babba ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A farkon tafiya bai musulunta ba, ya yi tsanani da mugunta da ƙeta ga duk wanda suka musulunta a Makka, saboda matashi ne mai ji da ƙarfi, kuma tun a jahiliya shi ya yi karatu, iyayensa sun ɗora shi akan karatu da rubutu, ba jahili ba ne Umar ɗan Khattab. An sa shi ya yi kiwo, ai mai tarbiyya na rashin tsoro, yana da jiki mai lafiya. A Makka, cikin samarin Makka ana tsoron Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattabi ya tsananta da yawa, duk inda ya ji an musulunta yana cikin masu kai gudumowa na azabtar da musulmi a Makka. Kai ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ce, Allah ka musuluntar da ɗaya daga cikin waɗannan Umar ɗin guda biyu, saboda Umar jarumi ne ba na wasa ba. Amma da Allah ya kaddari zai musulunta, wata rana ya shirya, lokacin ana kulle-kulle cewa a kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cikin masu kulle-kulle, saboda kai ga cewa yau kam duk abin da zai faru zai faru a yau. Shi kuma ya ɗau maka domin jarumi ne, ya ce idan na kashe shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai in miƙa kaina kawai a kashe ni. Sai ya haɗa wani wanda ya musulunta cikin sahabban da suke ɓoye musuluncinsu, ya ga alamar fidda takwabinsa, ya ga alaman irin shigansa, ya ce yaya? Ya ce zan tafi Darul Arqam, nan manzo sassan ke taruwa da sahabbai ake sallah ɓoye. Ya ce aiko ‘yar uwarka ta musulunta Fatima. Ya ce a gidan a jini na. Sai ya bi gidan saboda ya soma da soma tabi kafin ya je inda zai je aiki. Ya je ya same ta. Wasu riwaya ma suka ce da ya kwankwasa ƙofa aka gane Umar ne, aka ce mijinta ƙarƙashin gado ya shiga buya. Riwayo zaka ji daban-daban saboda an san waye Umar. Ita ko ta fito ta tinkare shi, ya ce na ji kaza, ya ce eh, ta ce da shi eh na musulunta, ba ji kai ba, musulunta ne, kuma ga Qur'ani muna karantawa. An zo daidai suratul Taha ana karantar da su, an zo kan gaban ana kasabtuka fastami lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Da yake Larabawa ne sun san Larabci, sai wannan ayan ta ratsa shi ta shige shi. Yace gaskiya ne, wa'annan gumakan da muke bautawa ba sa mana komai, ba sa ba mu komai, mu muke taimaka musu. Da yake mai hankali ne bai wawa ba ne, duk mai karatu yana da hankali, amma jahili shine wani lokaci ka samu bai da ma hankalin. Tunani ya zo mashi na ilimi, yayi nadaman domin har ya sare ta takobi, yayi nadama, ya tausaya mata. A ce shi yana namiji irinsa, a ce ya rasa wanda zai sara sai mace. Saboda haka ya ce da shi, ya ce da ita, ina za a samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ta ga alaman imani a tare da shi. Aka nuna mashi Darul Arqam ya shiga. A lokacin Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, baffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya musulunta shi ma a lokacin bai wuce kwana 3 ba, kamar yadda waɗansu malaman tarihi suka rawaito. Shi ma daman jarumi ne, a cikin jarumai ba na wasa ba ma jarumtakansa, Hamza radiyallahu anhu. To shi ma yana nan a Darul Arqam. Da aka ji ya kwankwasa ƙofa aka ce Umar ne, sai kowa ya gyara zama saboda an san waye Umar. Sai Hamza radiyallahu anhu ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai, ku kwantar da hankalinku, idan ya zo da khairi alheri zai samu, idan ya zo da sharri za mu ba shi sharri. Ya ce ku ban da shi ni kadai. Sai ya tafi taro shi da takobin nasa. Annabi sassan ya samu mazaje, mazaje ba na tuwo ba ko na sa wando, mazaje na imani wanda su aka rasa a yau. Ya ce kowa ya kwantar da hankalinsa, shi ya ishi Umar. Ya taro shi kuma ya makuro shi. Duk girman Umar da yadda ake jin da Umar, Hamza ba abin wasa ba ne a wajen Umar radiyallahu anhu. Ya tattaro shi ya kawo shi gaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me yake tafi da kai? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sahabbai suka yi kabbara, aka yi kabbara, aka yi kabbara. Ba daɗe ba Umar ɗan Khattab ya ce me yasa ake sallah a nan? Aka ce ai tsoron kafaran Makka, duk da irinsu, duk da irinsu a lokacin. Ya ce a fita a je Kaba, a je a yi sallah.
Duk wani kafiri da yake ji da kansa ya fito. Aka yi sahu biyu, ga Hamza a ɗaya radiyallahu anhu, ga Umar dan Khattabi a ɗaya, Annabi Muhammad sassan yana gaban su. Aka yi kabbara aka je harami. A ranar aka sa mashi Alfaruk, wadda ya babbanta ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya. An yi mazaje sahabbai wa'anda ina yanzu sai dai saka wanduna da ƙarya da riƙe duniya kan kanka ba za ta ba. Da mazaje Annabi sai ya amfani yayi nasara tun a Makka kafin yayi hijira zuwa Madina. Irin su Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mashi yadda. Bayan an yi hijira a ɓoye, shi a bayyane hijiransa. Ya fita takwabinsa ya fita, ya ce zan tafi zan yi hijira, duk wanda take so ta rasa mijinta ta biyo ni, wanda yake so ya rasa matarsa, wanda yake so ya maida yayansa marayu kawai ya zo na bayan gari ya same ni. Duk da waɗansu malamai sun yi inkari, amma tabbas Umar ba ƙaramin mutum ba ne. Haka ya taka ya tafi hijira, babu wanda ya bi shi, babu wanda ya bi shi. Ko a Madina su ne mazajen addini, su ne suke tsayo akan komai, su ne waziran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani ra'ayi da Umar zai kawo mai tsanani face Allah ya saukar da aya ya tabbatar da wannan tsananin. Kai ka ta kisa da ya ce a fiffille kawunan wayannan, Allah ta'ala ya ce a fiffille kawunan su. Umar Allah ta'ala ya bashi hange, hangen nesa. Ba bokanci ba ne, kana da ilmin hange, ka ce kaza in ya haɗa kaza to ana yin kaza. Allah ta'ala ya bashi wannan da yawa. Bayan rasuwan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, khalifa na farko, shi ya zaɓe shi, khalifa na farko shi ya zaɓe shi, ya ce na zaɓi muku Umar. Kowa ya ce ya yadda, saboda Umar mutum ne ba na wasa ba. Yana hawa kan khilafa, aka soma sabon wato ainihin tafiya na bubbuɗe wato ko'ina inda ake kafirci. Umar sai ya tura tawaga ya ce ku je da sunan Allah, in sun musulunta, in sun ƙi ku ba su abin da suke buƙata. Da haka aka buɗe su Damashq, su Misran nan, su Iraki. Iraki 'yan taurin kai ne tun ba yau ba, tun kafin Saddam. Iraki mutane ne na taurin kai na bala'i. A lokacin Umar duk suka musulunta, hatta Palestine, su Suriya nan duka a zamanin Umar suka musulunta. Ya yi amfani da manya-manyan jarumai irin su Khalid bin Walid, irin su Amr bin al-As, manya-manyan sahabbai, aka bubbuɗe wurare, musulunci ya keta ko'ina. Umar ya yi adalci. Duk tsananin Umar baya cin abinci a gidansa, sai ya zaga ya ji kowa a Madina akwai alaman nutsuwa. Wata rana yana cikin wannan rangadi na zagawa da dare, sai ya ji yara suna kuka, bai ma san marayu ba ne. Ya ce ya aka yi? Ya kwankwasa ƙofa, ya nemi izini, aka mai izini ya shigo. Daga mace ce da yara. Yaya? Ta ce ai yara ne, marayu ne, ba su da uba ko ba abin da za a ci. Sai na ɗora musu ruwa akan wuta su yi kuka, kukan ya sa su yi bacci, su yi bacci sa'an nan sai in kashe wutan sai mai bacci. Ya ce wai hak Umar, ya ce Umar, Umar, ka taɓe Umar. Umar kana Madina, mutane suna Madina ba su ci abinci ba kuma marayu. Da kansa ya je Baitul Mali ya ɗauki buhun sha'ir a kansa. Amirul Muminin, kamar ka ce president, ya ma president. Masu hidiman suka ce ɗora mana ya Umar bin Khattab. Ya ce ina, ba za ku ƙwace ni gaban Allah ba, abin da ke gabana yanzu ba nan ɗora muku ba ne. Yanzu haka shugabannin musu a Najeriya musulman, sai ga kawai ana ta yawo dole dole sai an zama shugaba, sai an zama shugaba, ba a san yaya musulunci yake ba, kawai an sa riga musulunci ana cin kasuwa. Tarihin mu yana nan an rubuta shi, rubutu na kwalliya mai kyau, mutane ba su san ma tarihin ba. Arna suna mana kallon maza dan kawai mutanen mu ba sa bin abin da Allah ya ce. Ya ce babu, ba zan ɗora maka ba. Ka taɓa ganin chairman local government ya ɗauki buhu a kansa? Bare gwamna, bare president. Ya kai ya tsayu, aka dafa ya nuna, suka ci, suka yi bacci. Ya ce to yanzu Umar ka je gida ka ci abinci. Ya ce gobe ki zo Baitul Mali. Ba ta san shi ne khalifa ba. San ta zo mai Baitul Mali washe gari, sa'annan ta ce ta gane wanda ya mata hidima jiya, ashe shi ne shugaban ƙasar musulmai gaba ke da. Wannan shine rayuwar musulmai na farko, wannan shine rayuwar da ya kamata ga shugabanni, ba zalunci ba, da handama, da babakere, da sata, da manyan beraye da ƙananan berayen ma. Musulunci yana da daɗi, musulunci ba za ka iya karo da shi ba, ka isa ba. Sai dan ka samu rubabin musulmi irin na wannan zamanin.
Umar ɗan Khattabi, manzo sassan ya bada bishara cewa daman zai yi shahada, saboda ka yana sallah yana karatu. Abu Lu'lu'ul Majusi, da Majusi ne, ya zo ya soke shi, shine sanadiyar mutuwan Umar ɗan Khattab. Allah ya ji kansa, ya rahama masa, ya rahama ma dukkan magabatanmu. Musulunci addini ne mai tsafta, yana da komai. Bature babu abin da zai kawo musulmi ya burge su, babu shi. Ƙarya ne, ƙaryan kuma ƙarya ne. Amma da ke mun bar addinin, son zuciya ya shiga, kowa ya kama gabansa, sai aka rena mu, mu muka rena kawunan mu. Waya kana tunkawo da wani tsari na bature, baturen banza, me yake da shi, me ya sani? Duk wanda bai san Allah bai san komai ba, komai bai sani ba. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya maida mu kan turba na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai a aikace, ba hayaniya ba na baki. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba,